Shin kana da labarin cewa yawan kashewa mace kuɗi kafin ka aure ta iya haifar da babban matsala? Domin sanin wannan matsalan sannan kuma da hanyar magance ta, ka kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkonta har zuwa ƙarshen ta. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Bubalawan. Kamar yadda muka ce da ku, yawan kashe mace kuɗi kafin nan ka aure ta iya haifar da babbar matsala. Kwarai da gaske, wani lokacin iya haifar da babbar matsala, musamman ma idan Allah ya haɗa ka da irin wannan mata da ba su da haƙuri ko ba su da tawakkali a rayuwa. Haka ne, zan ba ku misali dai. Misali, yanzu kana soyayya da yarinya, kai burinka ka mallake ta, ka aure ta, ta zama uwar 'ya'yanka, ku kasance a tare. Misali, yanzu ta ce maka yau tana da anko, musamman kuma in Allah ya haɗa ka da irin wannan mata da suke yawan zuwa aurarruka, sukan yawan yin anko da sauransu. Yau ta tambaye ka kuɗin anko, ka bayar, gobe ta tambaye ka, ka bayar, jibi ta tambaye ka wannan, ka bayar. Kaga ita bata san babunka ba a wannan lokacin. Dama son da kake mata ba zai sa ka iya buɗe bakin ka ce mata babu ba, domin me? Kai burinka ka aure ta ne, ka kawo ta gidanka kenan. Ka kenan duk lokacin ta tambaye ka abu, ko da baka da shi ne, zaka je ka nemo, ka ciyo bashi, ko ka je ka nemo bashi ka zo ka bata wannan kuɗin. To a kaddara kun zo kun yi aure, dama kai burinka ka auro ta ne ka kawo ta gidanka. To ka auro ta, ka kawo ta gidanka, to ka kenan a nan tana ƙarƙashin kulawarka. Duk abin da ta tambaya ka iya bata kuma ka iya hana ta a daidai wannan lokaci. Misali, a ce kun yi auren kenan, ta tambaye ka yau, ka ce mata babu, jibi ka tambaye ta, ka ce mata babu. To nan kenan za ta fara rayawa a zuciyarta, wai ashe dama ba sona yake ba, kawai yana sona ne kawai don wani manufarsa daban ko makamancin haka. Kaga daga nan kenan a iya fara sa wannan matsala da muka ce muku a baya, yawan kashe mace kuɗi kafin ka aure ta iya haifar da babban matsala. Domin me? Ita bata san babunka ba, akwai ɗinka kawai ta sani. Maybe kuma idan kuka yi aure, wata jarabawa ta zo ta faɗa, domin wasu da yawa suna aure za a ga wani samun su zai koma baya, kafin nan kuma a hankali hankali ta zo ta farfaɗo. To ka kenan kana auren ta za ta ce, a ashe wannan dama ba sona yake ba, dama ya auren ne kawai don wani manufarsa daban, kaza kaza kaza. To daga nan kaga an fara samun babbar matsala. A kaddara kuma a ce kana kashe mata kuɗi amma ba sosai ba, jifa jifa, wani lokaci idan ta tambaya, wani lokaci idan kaga eh tana buƙatar taimako ka taimaka mata, ko kuwa wani ta ya shiga matsala ka je ka taimaka da makamancin haka. Idan ta tambaya lokaci, ko da kana da shi ɗin, ka ce mata babu, ka ga yaya, shin abun hannunka take so ko kai ɗin ne take so? A haka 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 har aka zo aka yi aure. Nan kenan dama kai misali kana so ne ta shiga gidanka. Nan idan ka fara kashe mata kuɗi bayan ka aure ta, kuma wannan matarka ce, kuma kana da yakini eh ita ce matarka, kuma da ita za ku yi rayuwa. Yanzu idan kana kashe mata kuɗi a gidan naka, ha za ta fara tunani, ashe dama haka wannan yake so na, ban sani ba, baya son kashe min kuɗi a waje, kaza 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 kaza. To dan uwa, ni ina ga a nawa shawaran dai, yawan kashe wa mace kuɗi kafin ka aure ta, wannan ba mafita bane. Ko kuwa macen da kake so, ko kuwa wadda kake burin ka aura, ka fita da ita a outing, ko ka je da ita wani wurin cin abinci da sauransu, wannan ina ga ba ƙwarewa bane a soyayya. Soyayya shine ka auri mace, ka je da ita, ka je ka ci abinci a wani wuri, amma wai dan budurwa ka kai ta wurin cin abinci da makamancin haka, gaskiya wannan ba soyayya bace a wurina. Soyayya shine ka auri yarinya, ka kawo ta, ka nuna mata soyayya a gidan aure. Duk soyayya da zaka nuna mace da ƙarshe baka auro ta ba, kaga kenan asara ce a gare ka. Daga nan kenan sai ga wani kamata kai ma ya ce zai rataye kanshi ko makamancin haka. Haka kenan abin da ake gudu a koda yaushe ga samarin namu. Duka duka a muka ga ƙarshen bayani namu a yau. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka su danna mana subscribing, sannan su danna mana alamar kararrawa, domin da zarar muka ɗaura irin waɗannan bidiyoyi za su same shi a tafin hannunsu. Mun gode.